Yawwa, to za mu fara insha Allah. Ana ganin rubutuna? Ana ganin rubutuna sai a rubuta. Eh, sai mu fara. Ana ganin rubutuna? In ana ganin rubutuna a rubuta, za mu fara. In kuma ba a gani sai a rubuta. Ana ganin rubutuna? Ok, ba a ganin rubutu, to ina zuwa. Ina zuwa, bari in gyara. Yanzu fa ana ganin rubutuna? Na gyara, ana gani? In ana gani sai a rubuta. Ana gani? Ok, to insha Allah za mu fara. So salamu alaikum. So yau 23 ga watan 6 2024, kamar yadda muka saba duk sati mukan zo mu hau live. Yawwa. So ga masu yawan tambayar lambata, lambata tana profile ɗin wannan account ɗin. Amma an jima zan rubuta. Sannan masu tambayar registration, gobe za mu fara insha Allah. Eh, gobe ne za mu fara registration. Sannan masu tambayar broker, wannan karatun idan mun gama za mu sa shi a YouTube channel. In ka je description na bidiyon ɗin za ka samu broker ɗin. Eh, suna nan na sa su. So insha Allah kamar yadda muka fara duk sati, mukan zo mu ɗan tattauna akan yadda muke gudanar da karatukan na price action, sannan especially ɗalibanmu. Eh, mukan yi karatu kamar yadda muke yi a class. Eh, bambancinsa da class, shi class za ka iya yin rubutu a jikin screen, za ka iya yin tambaya, akwai audio, za ka iya sharing screen ɗinka ma. Eh, shi ne bambancin class da wannan. Shi class kaman physical class ne, tunda ana yin hira, ana yin magana, ana tattaunawa yadda ya kamata, sannan kuma kai ma za ka yi rubutu a jikin screen ɗina. Amma wannan ni kaɗai zan iya yin rubutu, sannan kuma sai dai ka yi rubutu in kana da tambaya. Amma can da audiyon ka za ka yi tambaya, in ma ka ga dama ka sa hotonka. So shi ne bambanci. So amma insha Allahu mukan yi ƙoƙari dai mu nusar da ɗalibai a yanda mukan ɗan yi karatu yadda ya kamata. So a yau insha Allahu za mu yi magana akan pullback ne, saboda mutane da yawa suna yawan tambaya ta me pullback. Pullback a trading, idan har ka tsaya ka fahimce shi, so zai taimaka maka sosai wajen trading yadda ya kamata. Kowane irin trading kake, ko forex kake, ko crypto kake yi, ko stock kake yi, ko binary kake yi, duk pullback opportunity ne wanda zai taimaka ma sosai kai trading yadda ya kamata. Eh, zai taimaka maka sosai kai trading yadda ya kamata. So zai taimaka ma sosai Kai trading yadda ya kamata shi pullback. Yawwa. So insha Allahu za mu yi magana akan pullback yau. Za mu yi magana akan pullback yau. So idan muka ce pullback, abin da muke nufi, akwai pullback na ko double top, akwai pullback na consolidation area breakout, akwai pullback da dama wanda idan ka samu strong key level ya samu breakout, so market yakan yi pullback sannan sai ya ci gaba da tafiya. Ina fata ana jina, na kamar network yau ɗin yana ɗan rawa. Eh, ina fata dai ana jina. In ana jina a rubuta, na ga kamar network ɗin yana rawa yau. So in ana jina a rubuta. Ok, to insha Allah tunda ana ji bari mu ci gaba. Yawwa, so akwai pullback duk lokacin da ka samu double top ko kuma kana EMA ko kana strong key level, ana samun pullback. A lokacin idan kai a forex trader ne, za ka samu riba sosai. Za ka samu riba, ko stock trader ko cryptocurrency trader. Haka idan kai binary option trader ne, za ka iya gama session ɗinka a gurin. Sometimes idan kuka fuskance ni, idan zan yi trading ɗina, wani zubin pullback nake jira. Da na same shi kawai in trading ɗina guda uku a jere. Saboda me? Pullback is very very strong ta yanda idan ka same shi, in dai ba over trading kake ba, as a binary option trader ko digital option trader, za ka iya samun opportunity trading guda uku a pullback ɗaya. Haka idan forex trader ne kai, za ka samu opportunity na ka samu riba sosai yadda ya kamata, har ka samu target ɗinka. Kamar yadda muke bada target, muna bada target as a forex trader, ga iya target ɗinka idan yana da limit na kuɗinka. A kuɗin yadda kuɗinka yake a cikin account ɗinka, ga target ɗinka. Haka idan kai binary option trader ne, yadda kuɗinka yake a cikin account ɗinka, ga target ɗinka. To saboda haka idan ka samu pullback, duk lokacin da ka Allah ya taimake ka samu pullback, so a ranar ka gama za ka yi trading ɗinka ka tashi. A ranar za ka yi trading ɗinka ka tashi. To shi pullback baya faruwa fa sai an samu breakout. Sai ka samu breakout. In ka samu breakout, in ya je ya dawo, shine ka samu pullback. So bari mu shiga cikin chart mu bayani mu ga ya za mu samu, ya ake samun pullback ɗin shi kansa. So kaga abin da muke nufi da pullback, ka kamar nan gurin, a nan idan ka duba nan gurin, a nan ka samu me? Market ya to ka samu breakout na me? Na 20 EMA. Ka samu breakout na 20 EMA. Sai market ya zo daidai 20 EMA, shine pullback, sai ya dawo. Dawowa shine pullback. Market after breakout, sai market ya dawo gurin da ya breaking. Shine ka samu mai pullback. Sai maka pullback in form of mai double top ana. Sai ka sami engulfing candle, ka gani? Sai ya unfolding. To a nan idan kai forex trader ne, idan kai forex trader ne, za ka samu trading mai kyau. Amma idan kai binary option trader ne, shi ma za ka yi trading ɗinka ka gama a wannan pullback ɗin. Ta yaya za ka yi trading ɗinka ka gama? Kaga idan kai binary option trader ne, a nan gurin in ka duba, za ka yi trading idan ka iya running candle after wannan engulfing ɗin, kaga nan za ka tafi da me? Sellers. Kana ganin wannan engulfing ɗin ya in form of me? Ya yi tweezer top a nan. Ka kula, zaka ga tweezer top, ga engulfing. Ka samu confirmation guda biyu. Sannan ga double top formation. Market zai maka double top. Sannan ka samu tweezer top, ka samu engulfing at the same time. So me za ka jira? Sai ka tafi da sellers a nan.
In ka tafi da sellers, next candle, saboda wannan yayi unfolding, wannan candle ɗin, wannan engulfing ɗin yayi unfolding, next ma za ka tafi da sellers. Amma me? After wannan three black cross ɗin nan, kada ka tafi da sellers, zaka jira next candle. Ka samu next candle, wannan candle ɗin, tunda bai maka rejecting daga any key level ba, shi ma zaka tafi da sellers. So kaga kai trading ɗinka guda ɗaya, biyu, uku, ka gama session ɗinka as a binary option trader. A nan har ka gama session ɗinka. Amma idan kai forex trader ne fa, ka gani tun daga nan gurin idan ka samu engulfing ɗin nan ka tafi da sellers, kaga za ka samu riba sosai. Ga yadda market yayi ƙasa. Saboda wannan pullback ɗin da ka gani, ka gane cewar market yana reversing a two deviation, amma sakamakon wannan double top ɗin nan sai retracement. Sannan me? In ka duba 200, ka duba 100, ka duba 50, ka duba 20 EMA ɗinka ya nuna maka cewar kana strong downtrend, strong downtrend. So a wannan situation ɗin, duk lokacin da ka samu pullback, kada ka yi expecting market ya reverse a two deviation, zai maka retracement ne kawai, zai maka retracement ne kawai. Amma da ba pullback ka samu ba, shine zaka expecting market ya maka reverse. Pullback ɗinka is not far away from two deviation, so market zai pushing down, market zai pushing down sosai kafin ya juya. So kaga idan kai mai forex trader ne, kaga kana da riba sosai a wannan pullback ɗin. Ka gani, kaga yadda market ya yi ƙasa sosai. Kaga nan gurin, kaga yadda market ya yi trending sosai. Amma dama binary option in kai trading ɗinka guda uku, shikenan ma ka tashi, shi ba sai ka tsaya kana ta daɗewa ba. Amma shi kaga forex trader yana buƙatar riba mai kyau sosai. So insha Allahu, in dai har ka sami irin wannan opportunity ɗin, is very very good opportunity da zaka samu riba cikin ƙanƙanin lokaci, cikin gaggawa. So pullback in dai ka riƙe shi is very very, ina gaya especially ɗaliban yan mentor, in dai kana amfani da pullback trading, so za ka rinƙi samun riba kuma cikin kwanciyar hankali. Illa iyaka mai ka rinƙi ganewa ina market da yake pullback. Most of the time, idan kana da strong trend, idan kana da strong trend, market yana pullback a 20 EMA ne. Na sha gaya muku, in kana da strong trend. Sannan pullback da za ka yi amfani da shi, kada ka yi amfani da shi after multiple pullback. Ka samu pullback na farko. Saboda me? Ka ga yanzu wannan, after wannan breakout ɗin, ka ga nan pullback na farko in form of double top, sai market sake dawowa yi me? Ka ga pullback na biyu, ya ka gani? Bai yi nisa ba. Wannan na farko ɗin kaga yadda ya trending, amma kaga pullback na biyu fa, sai three black cross, ya ci gaba da tafiya sama, sai da ya zo mai two deviation, sannan market ya ɗan yi ƙasa. So kaga yanzu idan binary option trader ne kai ma, a nan gurin after wannan market ya yi reversing daga two deviation ɗin nan, so kaga za ka iya samun trading ɗinka after wannan retracement, second engulfing, za ka yi trading, sai ka tafi da sellers. So kaga nan gurin sai ka sake ga wani pullback, ya dan sake yin pullback. Yawwa, so in ka duba nan, kaga wani pullback ɗin after me? Sai da market ya je two deviation. Market a ranging market, ko da yaushe na gaya muku, yana reversing me? A two deviation. Ta yaya aka yi nan ya zama ranging market, nan ya koma ranging market? Saboda ka samu flat 20 EMA, EMA ɗinka ya koma flat, Bollinger ɗinka ya koma flat, amma ana a strong down trend kake, a strong down trend kake. Bari muku zoom in ka gani. Aha, so kaga kamar nan gurin, kaga nan me? Ranging market based on me? Bollinger. Amma me? After wancan pullback, strong pullback, after strong pullback, sai market ya me? Ya sake yin pullback, amma bai nisa ba, sai ya sama, sai ya tafi wajen two deviation, sai ya reverse. Ka gani, ya dan consolidating, sai ci gaba da tafiya, sai ya sake yin pullback. To ai yanzu wannan shine first pullback ɗinka, saboda ka riga ka taɓa two deviation. Duk sanda ka taɓa two deviation, ka samu sabon trending ne, ka samu sabon trend, market zai maka sabon trend. So a lokacin ka samu pullback, shine mai zaka expecting me? Ya ƙasa. Ka gani yanzu gashi market ya daɗe yin ƙasa sosai, pullback.
Ka gani? Amma wannan pullback ɗin da yake yanzu, kada kai la'akari da shi kai tunanin wai maka dogon pullback. In dai market ya taɓa maka two deviation, ya reversal pattern, ya yi ƙasa, to da market ya dawo ya zo 20 EMA, za ka samu pullback. 50 EMA, akan samu pullback a 50 EMA, amma 20 EMA pullback is more stronger, is more stronger. Eh, ba a gani ne, wani yana cewa ɗan yi zooming. Eh, bari in muka yi zooming ɗin, ba za ka ga can bayan chart ɗin ba ne. Bari a ɗan yi zooming ɗin. Eh, gashi nan na ɗan yi zooming. Yawwa. So saboda haka idan ka samu pullback a 20 EMA, shine za ka yi trading ɗinka hankalinka kwance ba tare da wani ɓata lokaci ba. Za ka samu riba fiye da yadda kake tunani. Sannan idan ka samu pullback a 20 EMA, most of the time, 70% to 80% ma of the time, in dai kana kusa da Bollinger two deviation, retracement ake samu, ba reversal ba. Retracement za ka samu. Kaga yanzu kamar wannan pullback ɗin nan, kaga wannan pullback ne in form of me? Evening star. Kaga za ka tafi da sellers a nan, amma me? Nan yayi breaking two deviation, nan ma za ka tafi da sellers ɗinka, saboda pullback ɗinka ba shi da nisa tsakaninka da two deviation. Amma kaga da ya retracement, sai sellers suka sake shiga. So amma wannan pullback ɗin da market zai maka yanzu, kada ka sake ka ce za ka tunanin, yawwa, wannan pullback ɗin, kar kai la'akari da shi kamar yadda za ka yi la'akari da wannan pullback ɗin, saboda ba dole ne maka nisa ba sosai, ba dole ne ma nisa sosai ba. Amma wannan shine mai certainty. Yanzu kaga idan forex trader ne kai, a wannan pullback ɗin za ka samu riba yadda ya kamata. Wannan pullback, kaga yadda market yake ko ya koma yana lower low, lower high, ka gani? So za ka samu riba insha Allahu. So ko da yaushe idan kana da pullback a trading, idan kana so kai trading pullback, ka samu strong trend, ka samu strong trend. Bayan ka samu strong trend, sannan ka samu pullback a 20 EMA. So ya ake samun pullback kuma na double top? Bari ku ga pullback ɗin double top. Shi kuma shi a double top muna da pullback guda biyu: muna da simple pullback, muna da complex pullback a double top. Wanne ne simple pullback, wanne ne complex? Bari ku gani, bari mu duba. Muka samu double top, sai mu gani, mu je inda double top yake. Bari mu ga nan gurin. Double top ko double bottom. Ka ga nan gurin, ka ga nan double top ne, nan double top ne. Gashi nan first top, second top, ga neckline naka nan. Nan gurin, nan gurin shine neckline. Nan gurin gashi nan, ka gani neckline. To wannan shine pullback. After ka samu double top, first top, gashi nan higher than the second top, yayi unfolding, sai yo pullback. Shine zaka expecting market ya ƙasa sosai, especially me forex trader. Shine zaka expecting market ya ƙasa sosai. Market yayi double top, yayi pullback. Wannan gurin shine pullback ɗin. Masu yawan tambayar pullback, saboda su muke wannan karatun yau. Nan gurin shine pullback. Double top ya ɗan yi ƙasa, sai ya dawo neckline. Wannan market ya dawo maka daidai neckline ɗinka, ya yi maka mai simple pullback. Wannan shine simple pullback. Ka samu pullback, za ka expecting market ya ƙasa at least to me? To two deviation. At least market zai je maka two deviation. So kaga idan forex trading kake, kana da certainty cewar market zai je maka two deviation. So duk lokacin da kai placing order ka a nan, kaga zai dawo nan, ka gani, sai da ya taɓa two deviation, sannan market ya juya, sannan market ya juya. So duk lokacin da kake da pullback in form of double top ko in form of mai 20 EMA, kana strong trend, so za ka samu riba, za ka samu riba. Yawwa, in dai especially in kana haƙuri kana jiran pullback, za ka ga yanayin trading ɗinka gaba ɗaya ya canza. Eh, za ka samu trading ɗinka zai canza sosai a yanda za ka rinƙi samun riba. Yawwa. So ko da yaushe Bari mu sake samun wani mai bayani a kansa don ku gane sosai. So ka ga nan gurin, kamar nan, ka ga nan pullback ne nan gurin. Ka ga nan market ɗinka da ya je can sama two deviation, da ya zo nan two deviation, sai ringin mai lower low, lower high. Kaga sai breakout na me? Breakout na 20 EMA da 50 EMA, sai pullback, sai engulfing. Kaga yadda market ya tafi ƙasa. Sakamakon me? Wannan pullback ɗin. In kana da dabara, a nan za ka yi trading, a nan za ka yi trading. Sannan me kake gani nan, ɗalibai? Ga nan me? Death cross. Daidai wajen pullback ɗin ka samu death cross, ka samu death cross. So a wannan death cross ɗin, me kake expecting? Market zai accelerating, za ka samu acceleration na market. Ko da yaushe dama mun ce ko golden cross ko death cross, market me zai yi acceleration ko ya pull back. In ba ku manta ba, karatun da muka yi, mun yi wannan karatun ba su ɗaya ba su biyu ba. In ka samu death cross ko golden cross, idan death cross ne a downtrend, golden cross a uptrend, za ka samu acceleration na market, ko kuma mai market zai maka pullback. Duk lokacin da ka samu wannan, so me kana da certainty. Ko da yaushe idan za ka rinƙi yin trading, abin da za ka rinƙi duba kenan, dan me ka samu riba. Ka yi haƙuri ka jira wannan opportunity, ka jira. Yanzu nan in jira za ka yi, minti nawa za ka jira? Ka ga a ce daga nan market ya yi reverse, za ka jira minti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Za ka jira jiran minti 20, jiran minti 30, 21 za ka yi. Idan kai jiran minti 21, za ka gama session ɗinka gaba ɗaya, za ka gama trading ɗinka gaba ɗaya. Ko forex kake, ko binary kake, ko crypto kake yi, duk za ka gama trading ɗinka. Maimakon ka je kai ta shiga trading anyhow, gara ka ɗan yi haƙuri ka jira. Trading is matter of patient and waiting. Kullum ina gaya muku, patient da waiting, ka samu opportunity. Especially price action trader baya trading ba dalili. To ka tsaya ka rinƙi samun dalilai, ka tsaya ka rinƙi samun dalili mai ƙarfi kafin kai trading. Yanzu ka ga wannan pullback ɗin, dalili nawa za ka irga ana wanda kai ka san cewar sure shot gare ka, sure shot gare ka? Abu na farko, trend ɗinka me ya fara zama mai strong, 200, 100, 50, 20. Sannan me Bollinger ɗinka kana strong down trend between two deviation lower da one deviation lower, kana strong down trend. Kaga dalili na biyu kenan. Kana da death cross, dalili na uku. Kana da pullback, dalili na huɗu. Ka gani, kana da ƙwararan dalilai guda huɗu da za ka yi trading. Na farko, alignment of EMA. Na biyu, kana da death cross. Na uku, alignment of Bollinger ya nuna maka mai strong down trend. Na huɗu, kana da pullback from 20 EMA da 50 EMA. To dole ka san market ɗinka me zai yi ƙasa sosai, za ka samu strong trend. Me kake buƙata a trading? Ka samu strong trend, kai trading ɗinka, kai ka fita. Yawwa, price action trader baya so ya daɗe a kasuwa, yana so ya samu riba da wuri ne, ya yi ya samu riba sai fita. So kada ka tsaya kana ɓata lokacinka a kasuwa. Kada ka zama discipline trader. Ga target ɗina, sharp sharp na yi na tashi kawai, sai gobe. Ka je kai wata harkar. Yawwa, sai a wata harka. Akwai masu yin tambaya, su ɗan yi haƙuri mu gama class. Wannan mai tambaya na IQ Option ɗin nan ya ɗan yi haƙuri, ban san ko ɗalibi ne. Ka yi tambaya, ga ɗalibai nan da yawa sun sani ma. Ka sa a group mana in kai ɗalibi ne. In ka sa a group, daga wajen abin nan ne, scaling ne, za su gaya maka yadda za ka gyara. Eh, wannan user ɗin ban sani ba ko ɗalibi ne. Eh, wajen scaling ne, sai a gaya maka gyara. Amma ya haƙuri da Allah mu gama karatu sai a fara tambaya. Eh, yawwa. So ko da yaushe abin da zaka a rinƙi la'akari kenan. In dai kana la'akari da wannan, to wallahi nan da nan zaka ga trading ɗinka kana samun shi cikin sauƙi. Ba za ka rinƙi shan wahala ba, ba za ka rinƙi ɓata lokacinka ba, ba za ka ci data ba, ba za ka ci time ba.
Ba za ka ci ka je ka kunna ko kwamfuta ne ko ka ci batiri, nan da nan za ka yi trading ɗinka ka gama ba tare da wani ɓata lokaci ba. So in dai har za ka rinƙi haƙuri kana jiran pullback trading, daga yau za ka ga insha Allahu za ka rinƙi samun riba yadda ya kamata. Sakamakon mutane suna ta tambaya pullback, pullback, shi yasa na ce yau bari mu magana akan pullback. Yanzu ka ga sanadiyar wannan pullback ɗin fa, sanadiyar, kun ga yadda na zooming, sanadiyar wannan pullback ɗin. Sannan kuma in ka duba fa, nan double top ne, nan gaba ɗayansa, nan first top ne, nan second top ne, ka gani? Sannan sai da market yi mai shi ma in ka zana nan neckline ɗin nan, ka gani, shi ma pullback ne na double top. Sannan kuma pullback daga 20 EMA da 50 EMA. Ka ga yadda market ke lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Ka duba yadda in forex trading kake, ya kake assuming ribar da zaka samu ana as a forex trader? In binary option kake, dama session ɗinka ka riga ma ka gama tuni cikin mintuna. Da ka yi jiran minti 20 ɗin nan da ɗaya, to minti 3 ne fa za ka yi trading ɗinka ka gama. Ka daɗe kai minti 5 kana yin trading. Yawwa, ku gane cewar wani zubin idan baka ga na shiga kasuwa wai ina yin bidiyo, ba wai kawai daga na buɗe kasuwa nake haka ba, sai na jira na samu opportunity. Bidiyon idan na ce zan nuna muku tun sanda nake jira ina samun opportunity, zai yi tsayi ne. Kar ku ɗauka kawai da na buɗe chart kawai sai in daddanna in tashi. Ba haka bane, ba haka bane. Jira nake yi ni ma. Idan na buɗe kasuwa sai in jira da na samu wannan opportunity ɗin, in na pullback ne, in na waye, sannan nake fara recording. Ba wai ina buɗe kasuwa kawai nake daddanna in tashi ba. Duk sanda kaga na yi trading, maybe na yi ma minti 30 ina ɗan jira in samu opportunity na, ko minti 10 haka ina jira in samu opportunity na, sannan sai in danna recording, sai in yi trading ɗina. Sai ga cikin minti 3 kawai na yi trading ɗina. Sai ka ɗauka kawai da na buɗe kwamfuta ba na jira. Ina jira ni ma. Duk trader sai ya jira. It's matter of waiting and sai ma ka yi wa kanka training ɗin jira, sai ka yi wa kanka training ɗin jiran opportunity, sai ka yi wa kanka wannan. Ayo, idan wani aikin kake zuwa mai wahala, ya kake tunani? Sai ka je ka wuni, nawa za ka samu? Nan ka yi jiran minti 20 ka samu, maybe ka yi trading guda uku, in dala goma goma kake sawa, ka samu wajen dala 30 ko dala 25 masala. Ka yi jiran minti 20, a ce dududu ne ka yi minti 30, ka samu dala 25. In kai wasa kai kwana 3 kana wani aikin baka samu dala 25 ɗin ba. Sai kai kwana 3 kana yin wani aikin baka samu dala 25. Aikin wahala ma, tun safe kuma har yamma za ka kai. Tunda dala 25 fa ana zancen wajen 30,000 kenan. Ka gani? So kada ka ɗauka kawai da ka ga na buɗe kwamfuta kawai na danna na samu riba, ka ɗauka wai is kawai haka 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 daga ka yake zuwa. A'a, ni ma jira nake in samu opportunity. Idan na buɗe zan tsaya in analysis na, especially in forex trading nake ma, zan buɗe kwamfuta sometimes na da safe, in na tashi na ga ba opportunity sai in kashe. An jima in kuma dawowa, ba opportunity, in kashe. An jima in kuma dawowa, ba opportunity, in kashe. So a haka haka har Allah ya taimake ni mai in samu opportunity na, sai ga kawai nan da nan na yi trading ɗina. Sai ka ɗauka kawai da na buɗe kasuwa nake trading. A'a, kowa ya koyi patient da Allah, waiting patient kawai shine trading. Ka jira, kai haƙuri, za ka zama trader. Amma in ka ce gaggawa kake, hannunka yana rawa, kawai ka zama jack of all trades, ko kana trading kaman monkey, so za ka yi ta faɗuwa. Kuma duk iya trading ɗinka sai ka rinƙa faɗuwa. Amma yi haƙuri ka samu opportunity. Duk opportunities ga su nan da yawa a market. Karatuttukan da muke yi ga su nan birjik, da ka buɗe kasuwa ko ina opportunity ne. To ka tsaya ka jira shi mana ka samu. Kana jiran sa, in ka samu, wallahi za ka ga cikin riba kake. Kullum za ka ga kana cikin riba. Amma idan kana gaggawa, rawa jikinka na rawa, shine za ka ga kana ta losing trade. Kuma losing trade ba shi da daɗi, sai kai ta samun discouraging, kai ta discouraging ɗin kanka. Amma ka jira, Kai ka saba kanka ma, in baka samu opportunity ba, ka yi minti 30 ka jira, tun da koya kake. Maybe za ka iya sama da minti 30, awa 1 ma duka koyi jiran mana. Ni da sai in jiran awa 2 ma kafin sanda nake koyan trading. Sai in jira awa 2 ma ban samu opportunity ba a rana, kuma in haƙura ban ma yi trading ɗin ba. Saboda ban samu convince in shiga kasuwa ba. Ban samu convince in shiga kasuwa ba. So saboda haka ko da yaushe jira ake yi, jiran opportunity ake, ba wai ana buɗe kasuwa kawai kana rawar jiki ka kama shiga. A'a, tsaya ka fahimci market direction. Duk sanda zan trading za ku ji za mu ce bari mu fahimci market direction. Wani ma baya duba EMA, wani ma baya duba Bollinger ɗinsa, wani baya duba ma down trend yake ko up trend yake, kawai sai danna. Yanzu ka ga in engulfing zone kake yi, shi yasa yake baku wahala wani zubin. Idan engulfing zone kake yi a nan, ba za ka ce nan engulfing zone bane, bari in tafi da bias. Kar ka sake ka yi, ka yi against trend, za ka faɗi. Ka ce nan ma engulfing zone ne, bari in tafi da bias. Ka ce nan ma engulfing zone ne, bari in tafi, a'a, faɗuwa za ka yi. A ina za ka yi trading ɗinka? Hankalinka kwance, cewa za ka yi to nan engulfing zone ne, bari in tafi da sellers. Nan ma engulfing zone ne, bari in tafi da sellers. Nan ma engulfing zone ne, bari in tafi da, saboda me? Ka bi major trend. Major trend. Ka gani? Major trend ka bi. Kamar wani yana cewa ba a ji. Eh, kamar wani yana cewa ba a ji, ba a ji? Idan ba a ji a rubuta da Allah. Kan ta surutu ba a ji. Eh, akwai wanda na ga ya rubuta ba a ji. In ba a ji da Allah a rubuta. Eh, idan ba a ji a rubuta. Wani yana rubuta ba a ji. Kan ta surutu ba a ji. Ok, wasu kuma suna ta cewa network, network. Amma ni network ɗina lafiya lau fa nan yake. Ok. Network kuma? Network ɗina lafiya lau yake. Ba a ji na ne? Ana ji na kuwa? In ana ji a rubuta. Idan ana ji na a rubuta mu ci gaba. Eh, na ji ana ta network, network, ko in canza network ɗin nawa. Bari in rubuta. Ba a ji na ne wai? A ba a ji na ne? Bari in canza network to. Ana ji na yanzu? Ana ji na?
A ji kenan. Ana ji? To bari in canza network ɗin, ina ga dai daga network ɗin ne. To ana ji na yanzu? To na canza network, ana ji na? In ana ji na rubuta. Idan ana ji na rubuta, na canza network. Ana ji na? Ana ji na yanzu? Ana ji na? In ana ji na rubuta. Wallahi ya ƙi. So ba a ji na ko? Ana ji na yanzu? Ana ji na? Yawwa, assalamu alaikum. Ana ji na yanzu? Na dawo. Ana ji na yanzu?
Ana ji na yanzu? Eh, na ga kamar audiyon yana yi yanzu. Ba a ji na? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yanzu ba ana ji na? Har yanzu ba a ji na? Ana ji yanzu? A duba a gani kamar yana yi yanzu. Ga shi dai kamar yana yi kuma. Ba a ji? To wannan network dai mana tsiya yau gaskiya. Ina ga sai dai mu tashi kenan. Tunda kowa ya ce baya ji. Salamu alaikum. Amma kamar ya dawo yanzu. Kamar ya dawo yanzu. Salamu alaikum. Yanzu fa ana ji na? To kawai bari mu tashi tunda ya ƙi. Eh, bari mu tashi, Allah ya kai mu wani satin. Tunda abin ya ƙi, ya za mu yi? Sai mu haƙura kawai. Eh, wannan satin dai mun samu matsalar network. Insha Allahu sai wani satin kawai za mu